Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 18 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tun da ta soma magana yake kallon ta cike da tausayi tare da mamakinta. Sai da ta gama mishi magiyar sannan ya ce mata, ki yi haƙuri uwata, ki bar wa Allah komai, ki te mishi addu'a kin ji. Mu bar shari'a ta yi aikin ta, sannan ina son ki nutsu ki cire yaran a cikin ranki tunda na riga da na amshi sadakin ki, babu kyau nema cikin nema. Da jin wannan magana ta malam sai ta saka mishi kuka mai cin zuciya tare da tashi ta bar wajen tana nana ta shikenan, ita ba matar Asad ba ce, matar Nazir ce. Tafiya take ba tare da ta san ina take nufa ba, da kyar ta gane hanyar gidan yaya Amina. Sai dai ta lura da wani abu, duk inda ta nufa kallon ta ake har ana nuna ta. Sai da ta je daidai kan kwanar gidan yaya Amina ta ji wasu gungun maza suna cewa, duba wayarka da kyau dan Messi, ita ce fa wadda ta rungume zaki, ai yarinyar gidan malam ce, cewar wani fari daga cikin su. Sai ɗan ya ce, amma dai ta yi asara, tana yar malami gaba da baya ta zubar da kimar gidansu. Kowa ya san yayan Malam Yusuf masu tarbiyya ne. Ɗayan ne ya dariya ce, so shi umi, wai ku kuna ganin abin za ta yi mishi haka? Ai da kuke ji da gani ya riga ya gama lalata mata rayuwa. Soyayya fa suke kamar ta miji da mata, an ce har ɗakin su take zuwa. Wa ya sani ma ko har ciki ta yi. Dan dai tana aikin lafiya ne, ko ta yi za ta barar da kayanta. Ta ki jin maganar kowa a gidansa akan sha, ta mahaifiyarta ba ta son shi, amma ita ta kafe. Jikin Nuriya ne ya haurawa ta tafi suman wucin gadi kafin ka ce wani abu gumi har ya fara jika mata jiki. Hankalinta a tashe ta ci gaba da tafiya tana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na masharin da aka yi mata kenan. Tana hawaye tana cewa Allah kana kallo. Asad bai taba samun sassauci a gare ni ba, sai dai wannan lamarin da ya faru Allah ka sani. Ko da ta je gidan ya Amina babu abin da ta iya, haka ta zauna, ita ba mai lafiya ba, ita ba mara lafiya ba. Ko da aka gama abincin tsakura kaɗan ta yi tare da wanko hannunta ta kwanta sama kujera, gabanta yana ta faɗuwa. Sai magarba suka da gida da suka yi sallama a tsakar gidan da kyar inna ta amsa musu. Fuskar inna kaɗai Nuriya ta kalla, gabanta yanke ya faɗi. To me ke faruwa? Sumi sumi Nuriya ta yi ɗaki tana cire hijabinta. Tana ƙoƙarin fitowa tsakar gidan inna ta shigo ɗakin. Kai tsaye wajen Nuriya ta nufa ta saka hannu ta figo ta. Sai da ta bata maruka guda biyu masu zafin gaske kafin ta rufe ta da dukan da ta kasa barinta. Kukan nata ne janyo hankalin mutanen gida. Tun Nuriya na kukan zuciya ta fara numfarfashi kamar za ta sume kafin inna ta makure ta. Ƙuryar gado tana cewa, tube mana rigar kin caje ki, wato soyayya ta saka kin je kin zubar da kimar ki wajen wancan dan daban ko? Kin ja mun bacin rai, magana tana ta tashi a cikin unguwa. Jiya ba kunya kika rungume shi a idanun kowa, ashe watsewar ku ke yi hankali kwance. Cak tunanin Nuriya tsaya sai ta zuba ina ido tana kallon ta. Ta ma kasa ci gaba da kukan. Murya sanyi kalau ta ce, na ke fa kika haife ni. Kin san me zan aikata da wanda ba zan aikata ba, ke zaki so mu shaidar halina. Amma ke da kanki kika yarda da maganar mutane har kina neman kimin illa a lafiyata. Sai ta fashe da kuka mai tsananin gaske, murya cikin kuka take furta, Asad me yasa ka shigo rayuwata? Na ina zama na lafiya amma zuwanka ya haddasa min masifa. Har mahaifiyata tana zargi na na shiga uku. Sai kuma jikin inna ya sanyi ta janyo ta jikinta tana share mata hawaye. Dama Jidi ne ɗazu ya shigo cikin fushi yana gaya mata yanda labari ke yawo a cikin unguwa. Daɗinta ma an saka ranar Nuriya, saboda haka ya zama dole a janyo bikin kusa, gwara kawai a yi kowa ma ya huta. Ni ba zargin ki nake ba, hankali na ne ya tashi. Ki wa Allah kada soyayya ta saka ki watsar da kimaki. Domin wannan abu shine mutuncin kowace ya mace a gidan duniyan nan. Jikin Nuriya ya gama sanyi, sai ta ji ma komai ya fitar mata daga kanta. Shi kanshi Asadin sai ta ji ya fice mata a rai saboda ba ta ƙaunar zargi a rayuwa, bare har na mahaifiya. Duk bana inna jin shi take sama sama haka ta kare ta fice waje. A wajen ta zauna ta ci kukanta mai isar ta kafin ta fita tsakar gida ta yi alwala ta kwanta. Ko abincin ranar bata iya ci ba saboda bacin rai. Ita ko inna a wannan daren ta saka malam a gaba da son a janyo bikin nan nan da sati na sama. Malam ya cika da mamaki amma sai ya ce zai yi wa mahaifin Nazir magana tunda shi Nazir baya garin, yana wajen aikinsa tun wancan satin bayan an kai kuɗi ya wuce. Ko da asuba da suka haɗa masallaci da baban Nazir, malam da kanshi ya nemi wannan alfarma, wanda baban Nazir ya ce babu damuwa, su dama a shirye suke.
Ya dawo yake shaida ina wadda ta murna tana cewa za ta fara shiga kasuwa saboda karatowar bikin. Da safe bayan ta fito daga ɗakin malam take shaida babu sabuwa cewar iyayen Nazir sun gama magana akan suna so a janyo bikin nan da sati na sama. Babu sabuwa ta fatan alkhairi. Kafin a soma aikawa yayin Nuriya na gidan miji akan magana auren, wanda ita Nuriya ma bata ji maganar ba sai dare. Bata iya cewa komai ba sai dai jikinta ya sanyi, musamman lokacin da ta ji yayar Nazir ta zuwa daren tana cewa jibi za su aiko da kayan lefe. Sai ta koma kamar wata ta farka daga mummunan mafarki. Hakan lamura suka ci gaba da faruwa, kowane bari suna ta shirin biki. Babu ji babu gani, domin kuɗi masu yawa Nazir ya turo ta akawun ɗin Jido akan Nuriya ta yi siyayya abin da take so. Biki na da sati ɗaya siya Sauda suka je ganin gida a nan cikin unguwar Gaida. Gidan babu laifi mai kyau ne domin sun da suna santi. Saboda haka kasuwa suka shiga tare da ya Amin domin rage siyayya wanda malam ya ba su kuɗi. Duk da rabin kuɗin daga aljihun yaya Hauwa da suka fito. Cikin satin su Nuriya suka gama firatika, saboda haka an ba su hutun wata 2 wanda ta ji daɗin hakan. Domin a wannan lokacin yadda take cikin damuwa ko ruwa aka saka mata da gudu zai shige jikinta saboda ta rame ce baki sai baki da ido kaɗai, amma komai nata ya faɗa. Bakin ciki ne kashi-kashi, ga takaicin aurenta, ga na kama Asad wanda tunda ta je bata ƙara komawa ba, bata san yaya yake ciki ba. Ga takaicin yadda kowa ya burza ita, idan ma aurenta kawai ake a wannan lokacin. Ba ta iya bacci, ga ciwon kai wanda da shi take kwana da shi take tashi. Kawai ta kwantar da kai ne ba ta yi bore ba akan wannan auren saboda ba ta son ta kuma ɓata wa inna ta rai, domin inna uwa ce ɗaya tamkar da dubu. Sannan idan ta ƙara yin wani abu, zargin suna mu'amala da Asad zai yi tasiri ne a wajen inna. Shi yasa ta miƙa lamuranta ga Allah. Daga gidan sa Asad kuwa Ummi tana kuka tana shaidawa yayin ta Amina halin da ake ciki, wanda ya rufe da Ummi da faɗin cewa me yasa bata gaya musu tun jiya ba, sai ka ce bata da gata. To suna nan zuwa za su taso daga kura yau komai dare. Wata dariya daɗi ya saki yana cewa ki ƙara nanata masa ya daina faɗa, domin kuliya za a kai Asad kuliya manta sabo ya adana ƙauyancinsa tun a mota. Ummi bata kai ga magana ba, Nabila ta faɗo gidan da gudu. Ta kan Ummi tana kuka tana cewa Ummi, ya Asad ba zai yi kisan kai ba, kuna kallo suka tafi mana da shi, yana ina na bishi. Sai kuma su ma sasana suka ruɗe da kuka, wanda nan da nan mutuwar ubansu ta faɗo musu a ransu. Ku da Allah ku yi mutane shiru, yan iska sakarkarin banza. Kukan ne za ku saka, kukan ne zai saka a fito da matsiyaci? Kawai matsiyata kawai, uban waye ce kisan? Kan Allah ya sa ma daga nan su fito da shi su je su yi mishi daurin rai da rai, cewar yaya da ke ƙoƙarin fita daga gidan. Da sauri Nabila ta saki jikin Ummi ta jiyo tana kallon sa, fuskar ta jajir abinka da farar fata da ta ci kuka ta koshi, murya a sai ta so mai mishi magana cikin mayar da martani. Dadi mu ba matsiyata ba ne, domin baka ga tsiya tare da mu ba, cewar Nabila cikin tsananin fushi. Shi ma yaya cikin fushin ya jiyo tare da fasa fitar da yaniya yana cewa Nabila, ni kike mayarwa da martani saboda baki da mutunci? Ta kama kuguta da cewa idan tsoho bai ji kunyar rawa jaki ba, shi jakin ba zai ji kunyar ya da tsohon ba. Ba ina nufin kai ne tsoho ni jaka ba, domin ba zan haɗa kaina da dabba ba, amma na baka misali irin na ɗan Hausa ne. Tas kake ji Ummi ta wanke Nabila da mari tana cewa kanin mahaifinki ne fa Nabila kike mai da martani haka. Ni ban ba ku tarbiyya ba, so kike yi ki ƙara min laifi? Cikin dafe kunci da tsananin hawaye Nabila ta juyo tana kallon Ummi tare da cewa Ummi kina ji kina kallo yana aibata mu, yana wa yaya fatan tsiya, sai na bar shi? Wallahi a da ya taka mu amma ba yanzu ba. Idan har ya mana na rabu da shi sai in bana wajen ne, kuma insha Allah duk wata cuta sai Allah ya yi mana maganin ta. Tana faɗin hakan ta ji hannun yarta suka yi ɗakin Ummi tana kuka. Aisha kin kyauta, burinki ya cika, ƴaƴan dan uwana na ga magana da kyau, ya faɗa yana ficewa da tsananin ɓacin rai. A hankali Ummi ta bi Nabila ɗaki ta zauna a gefenta. Ku dinga haƙuri, wata rana sai labari, ban so kika mayar masa da martani ba. Halin yaya sai shi. Nabila ce ta share hawaye sannan ta ce Ummi, me muka yi wa wannan bawan Allah ya biya tsane mu? Karfa ya ɗauka duk wani abu nasa ba mu sani ba, kawai kallon shi muke. Wallahi baya ƙaunar mu, matar shi har ta fi shi kirki. Ummi ce murmushi tana cewa far mata kan akai kirki, amma yaya halinsa sai shi, Allah ya rufe shi da ganewa.
Daga haka suka shiga tattaunawa abin da ya kamata. Zuwa wani lokaci ma gidan ya soma cika da makota masu zuwar wa Ummi jaji. Kowa kuma ya zo bakin shi akan cewa Asad ba zai yi kisan kai yake ba. Zuwa azahar Alhaji Isa ya yi fakin din motar shi a ƙofar gidan ya shigo a falon Ummi. Yanda Alhaji Isa ya nuna rashin jin daɗin shi akan lamarin, abin har ya ba Ummi mamaki. Domin yaya ne ya kamata ya wannan ba Isa ba. Wajajen ƙarfe 3 rana su Baba Aminu suka karaso shi da Baba Amadu. Duka ayayyin Ummi ne. Bayan sun gaisa ne suka shiga mota Alhaji Isa aka bar su Ummi a gida, suka nufi inda Asad yake. Sai dai duk yanda suka yi domin su samu ganin shi abin ya ci tura. Haka suka komo gida jikinsu da a sabule. An bar dai magana akan za a samu lauya duk da kes ɗin kisan kai ne kotu ce, dole sai an je kotu, sai dai su nemi lauya mai zaman kanshi. Ummi kan kuka take lokacin da Alhaji Isa yake sanar mata da sun hana su ganin Asad, domin ogan wajen ya ce ɗazu wata yarinya ta je wajen shi da kayan nas a jikinta kuma ba su ga tafiyar ta ba. Wannan yasa suka ce an daina ganin shi sai an fito da shi daga kotu. Hassana ce da sauri ta tare numfashin Alhaji Isa tana cewa, la Baba Isa, wallahi Nur ce ta je wajen yaya, Allah sarki, jiya ta ta kuka. Alhaji Isa ne ya murmushin yaƙe domin wannan lokacin ba na dariya ba ne. Ya ce, ku dai ba kwa rabo da wasa, wace ce kuma Nur? Tas yan biyu suka kwashe komai suka gaya wa Alhaji Isa, wanda ya cika da ɗimbin mamaki wanda bai ɓoye shi ba. Ya dubi Baba Aminu yayan Ummi ya ce masa, ka ji ikon Allah ko Aminu, wato yanda wasu suke kushen yaron nan, ita kuma wannan yarinya shi take so. To ko insha Allah kafin na bar unguwar nan zan je na ga babanta akan maganar, kuma insha Allah da Asad ya fito za a yi mishi albishir din auren shi da ita. Ummi kam duk da bacin ran da take ciki, hakan bai hana ta jin sanyi ya mamaye zuciyarta ba. Alhaji Isa ne ya musu sallama tare da ba su Baba Aminu hannu suka yi musabaha har ya kai wajen gida ya komo ya kira Ummi ta taso ta fito wajen shi. Aisha, karki damu, insha Allah duk yanda aka yi akan yaron nan, duk yanda zan yi zan ya fito. Kuma yanzu idan na je gida zan saka takwarar ki ta tuntubi abokan aikinta akan kes ɗin kisan yarinya. Akan kes ɗin kisan yarinya ta Aisha lauya ce mai zaman kanta. Abin da yasa bata fiye karɓa aiki ba, kwanakin baya fyaɗe wasu maza suka kusan yi mata da ta dawo daga ofis, wannan yasa gabaki ɗaya aikin ya fitar mata daga rai. Amma wannan kam insha Allah za ta saka hannu. Wallahi ɗazu tashin hankali ne ya hana ni tunowa da ita. Wani sanyin daɗi ne ya ratsa Ummi, hankali ta furta, alhamdulillah. Hakika na gode da karamcinka kuma ina fatan Allah ya fi ni yabawa. Ya murmushi sannan ya ce, ‘ya'yan Muhammadu kamar nawa ne Aisha, insha Allah zan tuntube ta. Suka sallama da Ummi ya nufi waje, Ummi ta koma tana sanar da su Baba Aminu, da yake dama Ummi ba wani sanin kan gidan Alhaji Isa ta yi ba. Dan koma ta shi ma sau ɗaya suka taɓa haɗuwa, haka ma 'ya'yansa ba sanin su ta yi ba. Alhaji Isa kamar yadda ya ce bai bar unguwar ba sai da ya gana da malam ta hanyar kwatanci, sai dai me zai faru? Suna haɗa idanuwa da malam suka sakarwa juna murmushi, domin da jimawa sun san juna ta dalilin cinikayyar hatsi da suka taɓa yi, wanda shi malam shi ya siyayya a wajen Alhaji Isa. To kuma tun daga nan ba su kuma haɗuwa ba sai yau. To nan fa hira cikin barkwanci da raha ta haɗu sai da Alhaji Isa ya nisa sannan ya soma shigo da abin da yake tafa da shi. Malam ne ya rufe gumi tare da sada kanshi da ƙasa. A hankali ya ce, wallahi Alhaji Isa ne wa yarinya ta miji. Yau bikinta saura kwana 10 cif, amma wallahi da babu abin da zai hana na bako. Cikin rashin jin daɗi Alhaji Isa ya ba wa malam hannu suka yi sallama, yana cewa dama komai rabo ne, Allah ya sa hakan ya zama alheri. Sannan suka yi musayyan namba akan za su ke gaisawa. Har titi malam ya raka Alhaji Isa sannan ya dawo gida. Duk babu daɗi a zuciyarsa, bai da yanda zai yi ne. Yaya cikin bacin ran Nabila ya nufi katafaren gidan shi, ya yada zango a saman kujera yana kiran Falmata, wadda ta dawo tana magana da yan aiki akan sada wa daɗi abinci. Ta zauna a gefen shi tana cewa, lafiya daɗi, kana ta kira na? Nan ya kwalalo idanuwa yana cewa, wai ni har yarinya nan Nabila za ta gaya magana son ranta, idan ban saka an batar da ita ba shege nake. Wata dariya Falmata ta yi tare da kamuwa nansa tana cewa, bar wannan batun, mu yi abin da yake gaban mu. Ɗazu Oscar ya kira na ƙara tura musu kuɗi, sai dai iyayen gawar ne ba a samu ba, dan ka san wannan zai fi ba da matsala. Wallahi ba na ƙaunar yaron nan ya ƙara kwana ɗaya a duniya.
Ya Allah ya sa daga an kai su kotu su yanke mashi hukuncin kisa. Mu ga ƙaryar soyayya kamar ɗan tattabara. Ita kanta yarinya wallahi gam nake da na sa a batar min da ita daga doron ƙasa don bana ƙaunar ta. Yaya saboda dariya har da ƙwarewa kafin ya ɗaga ta sama yana mata waƙar uwar gida ran gida. Hira yayansu da ke waje suka fada wanda rabi akan dawowar Aisha ne saboda ta kammala karatunta wanda za ta dawo nan da next week. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.